Ai Maryam da ni take wasa. Mu za ta yi wa haka? Wallahi bata ishe ni zanin daurawa ba. Dan ta je ta samu bini, ta samu kuɗi, ta yi baje baje ko?
Kin san shi ya Hajara mutum dama da yadda yake, in ka ɗauke shi ka tura shi inuwa, shi kuma sai tunkuɗa ka rana.
To shikenan, ta sa mu a rana ko? Mu za mu hankala ta cikin wuta.
An ga dai kamar dai ban da gata ne ai shi sa.
Dama shawarar da nake so na baka. Kaga zaman Hajara a ƙauyen nan. Kusan ni gani takurawa ce. Zaman ƙauyen nan ba wani take tare da shi ba. Ita ba aure ba. Ita ba wani ɗa ne ita wanda yake ɗebe mata kewa ba. Me zai hana ba za a kawo ta gurinmu ba?
Abinda ok, sai dan kai ta ɗaya daga cikin gidajen da na gina sai ta zauna.
A'a Alhaji. Me zai sa sai ka kai ta wani gida can daban? Ga gidanmu mu zauna tare da ita, ga ka gani ga Talle. Kaga shi kenan.
Maryam, wannan na ɗaya daga cikin dalilan da yake sawa nake ƙara jin na ƙara sanki a zuciyata. A ba don wani abu saboda da ake kula da ni, da ake kula da 'yan uwana. Ko ba haka ba? Za a ga ɗan uwanka a cikin wani hali kuma a baka shawara. Wannan ba wani abu ya kawo shi ba sai soyayya. Sai na gode. Wannan shawara
Ni ma na gode.
Da zai yi jira ga ce. A wajen abincin ya wannan ne?
Salamu alaikum. Gafara dai.
Mana gafara. Talle.
Yaya?
Na'am. Muna ba da su. Sauka yaushe?
Sannan nake tahe.
Yanzu yanzu?
Wallahi.
Daga ta?
Eh.
Maraba.
Yawwa. Ya na ganki ne jikinki haka a sassafe?
A ga dakan ma da na yi kamar ba na yi ba, abu ne ke damuna a zuciyata, Talle.
Me?
To, Alhaji ne.
Eh.
Jiya izo nan garin. Ya same ni ice mini da Allah da Annabi yana so in koma can birni wajen shi.
Ke kika ce me?
A'a, ban ce eh ba, ban ce a'a ba, na dai ce mishi to kawai. Ai ka gani saboda ga kaɗan uwa wai nake jiran dama da yake ya ce yau zaka zo nan.
Aikin ga kawai ki tattara kayanki mu tafi gaba ɗaya. Mu je can mu tare, domin ni can kin ga daɗin da muke ci da wani abun kallo, wani abun nan ni ban san sunansa ba. Amma mu je can nan wannan bala'in da yake ciki ki fita daga shi. Wallahi bala'i ne wannan zaman nan gurin.
Ko?
A ta kallon na fa inda na canja. Sannan kuma gashi a gwaggwate man maganar auren Balaraba kuma ya amince zai.
Yau na ji daɗin zama ni ma.
Wallahi.
Allah ya taimaka, ita dai Balaraban ta yadda ko?
A ta yadda, ba dole ta yadda ba.
Ta amince ko?
Ta yadda.
To Allah ya ba mu sa'a. Sai mu dunguma mu tafi gaba da yake.
Je kawai. Shi ya fiye miki. Amma kina sai dai daka je hannunki dukkanta. Kullum dai ki ci gabza.
Sannan ba ka rabu da shi.
Wallahi ya gwara ki tattara kayanki kawai ki tafi.
Tun da ka bani ƙwarin gwiwa mu tafi. Allah ya kai mu sai mu je.
Ki haɗa kayanki kawai, mu yi ta haya kawai. Sai birni.
Annan abu magana ai ba ma wani janta. 1,700,000. In kuma kana ganin abin nan bari ma ina zuwa.
Alhaji, da zato na ɗauka miliyan 1.5 ne.
Oh, ni da nake da zahiri. Ni ban cika yin kwaina ba sai da zakara. A gani? Abu a rubuce.
Haka ne wallahi. Alhaji, ba ka sake da dari ɗin nan naka.
Mutum ya yi.
Wato komai kai kana da na fuskanta a ciki kake rubutawa.
Ƙwarai kuwa, ai ba magana, duk abin da ne duk kankantar sa ka to ai hauka kenan ka yi mu'amala da mutane ba tare da kai rubutu ba. Ai kai kanka ai ƙwaƙwalwa ce da kai da zaka iya manta ka abin nan, amma ran da ka buɗo kaza ana bin ka kaza ko kana bi.
Gaskiya fa abu ne mai kyau.
Duk wanda
Ya zama da kana da record a rayuwarka, komai a rubuce. Ka san mutanenmu ne ba sa so, amma ka'ida ko da yarjejeniya ce za a yi ta kuɗi, annabi ma cewa yayi a rubuta. Ai shaida ce cikakkiya wadda ake abu.
Kwarai da gaske.
Gaskiya ni ma ka burge.
Ka gani, musulunci ya zo da shi amma dan karambani na mutane ba za su rubuta ba. Ai abin da ya shafe ni kaf to sai na rubuta. Duk harkata tana cikin nan a rubuce.
Alhaji, na manta ban gaya ma ba. Motar nan, man da ke cikinta na zuƙa na zuba motar cefane.
Kaf duk baki ɗayanta bata wuce galan biyu ba a ciki.
To kai, wa isa ka? Wa isa ka? Ba ka zuwa karɓi kuɗi a ko gurin hajji ka zuwa?
Alhaji, basirar ce ta ɓace maki ɗaya.
Isa, kana da matsala.
Na to, godiya nake Alhaji, godiya nake.
Isa, yaya?
Ya.
Ya ina aikin?
Yawa na je kasuwa ba?
Eh.
Na duba, na duba, na zagayo. Har shaguna ma na ringa leƙawa ko na tuna abin da kika aikin ne su.
Me yasa kake da shirme ne? Hafset na tangaran zaka siyo min.
Hafse na tan.
Hafset na tangaran.
Hafse na tangaran. Oh, yanzu na tuna Hafse na tangaran ko? Na tuna au. Me ma?
Ka sake mantawa? Hafset na tangaran.
To.
Hafset.
Hafse na tangaran. Hafse na tangaran.
Wannan shirme naka da yawa ike Isa. Kai, Allah dai ya sawaka.
Balaraba, abin da ki gaya miki. Zaman aure, zaman haƙuri. Wannan ‘yar uwa ta ki, ‘yar uwa ki. Mijin nan naku ɗan uwanku ne, amana ne har ga Allah. Kar wani ya ci amanan wani tsakanin ke ce amarya, ita ce uwar gida. Ku zauna, ya gaya miki ki ce to. Da ke da ‘yar uwarki ku zauna lafiya. Kin ji ko?
To inna, in ha Allah ba ki ji komai ba.
Shi kuma zan ja mishi kunne. Ya rungume ku tsakani da Allah, ya karɓi amana na Allah. Kin ji ko?
Aji.
Talle.
Allah ko yaya. Kai.
Ai wato ka san wani abu ne? Ni an mun daidai. Billahi lazi an gama mun komai tun da gobe yanzu insha Allah Balaraba ta zama amarya.
Ya kin ga idan mutuniyar ta ki ka ce wacce mai gari ƙarya.
Kai. Talle, to ni ka wani abu ma ne da yake damuna dama a lamarin. Wato matan nan ta bi ta kane ne yi Alhaji gaba ɗaya. Baya jin maganar kowa in ba ta ba. Kai daidai da gwaggo da tsugu da baba da suka tsuguna suka haife mu. Yaya baya jin maganar su.
To ba wannan ba. Idan sun gama nasu bikin ma, to ni fa zan yi nawa.
Au, wai walima? Kai ka ce ma kafi ni munna ma.
A na biki. Ba mu shawara.
Baka da kunya. Wani makaɗin za ka ɗauko?
Dan ahirar zan ɗauka.
Kada lawa ke ya ɗan ahirar yanzu. Me kalangu tsigi tsila. Ai yanzu shi aka naɗa shugaban kalangun Kano gaba ɗaya.
Kai bai iya goge ba, mai bango zan ɗauko.
Au, ka ce min ɗan kwalisa mai bango. Allah dai kai mu lokacin.
To ya ɗan ciya min wani abu.
Ka san matan nan ba wannan ake ba. Daidai da ɗan kunne a gidan nan ba ta taɓa bani ba. Jibe ni.
A, sai ki fara ɗauki ɗaiɗai.
Amma sigar zan dinga. Ka ban shawara mai kyau. In dinga ɗauke na ta sani.
Maryam.
Na'am, kawo.
Balaraba. Abin da ya sa na ce a kira ku, ku zo ku je kunnenku abin da zan gaya wa mai gidanku. Saboda da Balaraba da Maryam da kai da ni duk tushen guda ɗaya ne. To ko ba wannan maganar aure gindaya abu ne wanda za ka riƙe shi amana. Maganar rarrabuwa ba ya taso ba a kai. Sai dai kuma abin nan da ake faɗa, duk wanda ya kyautata a kyautata masa, to shi ne kaɗai. Saboda haka Ina son dan Allah ka riƙe su amana. Ba na son a saba wannan a saba wannan. Ke kuma Balaraba, kin ga ke kika zo yanzu, kin dai san yadda kuke da ke da Maryam, gaba take da ki, to ki mata biyayya, ki san gaba take da ki, ko da kuwa ba dan tana kishiyar ki tana gaba da ke ba a kishiya. Maryam, mun san halinki, mun san halinki da kika taso. To a wannan halin naki ki dore da shi a haka, ki daina ganin ta an gangan haka. Kin san yawan shekarunta, ba shekarunta ba shine daidai da yadda take ba. Saboda haka ki haƙuri, ki riƙe ta a daidai shekarunta ba daidai yadda jikinta yake ba. Haka nake son ku zauna lafiya, gida ya gyaru. Kai kuma nake son gaya maka.
To kawo.
Don Allah, don Annabi, ka riƙe amana gaba ɗaya to a hannun ka suke. Allah ya muku albarka. Allah shi kan manyan mu. Dama shi yasa na kira ku.
Kawo, godiya miki. Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara zumunci.
Madalla.
Kuma abin da ka faɗa, in Allah ya yarda muna nan a kansa.
To madalla.
Eh.
To Allah ya albarka.
Na gode. Allah ji kan mai.
Aye mama labo labo. Mama ye ye. Aye mama an tafi kenan.
Balaraba.
Haje, haja, haja.
Haba Balaraba. Yaya haka? Na kawo miki burodi ki shafa kuma sai ki kama kina shafawa a jikinki? Ai ba na jiki ba ne.
Ahe wallahi na ɗauka la.
Kin ga tsaya ki da ake tsaya.
Kika
Ki daina shafawa dan Allah.
na ga kima aye mai ƙone da hi hajiya.
Yon yana da maiko an gaya miki na ci ne ba wani shafawa a jiki ba ne. Kin ga tsaya ki gani. Dan Allah ki bari haba. Sai kin tashi kin je kin yi wanka.
Idan mulke jiki a yana da mai hajiya. Gwara in bai ki. Bayin ci zan yi.
Wallahi ƙauyancin ki nan dai ban san ranar da zaki daina wannan ƙauyanci ba. Kin ga idan kika cire ko riƙe haka. Sai ki lakata haka. Sai ki shafa haka.
No, oh.
Kin gani? Bar wannan din ba shi dan ciki da wannan. To ya kika ji wannan din?
Da ana na
To kuma ban da rashin hankali irin naki da ƙauyanci me zai sa ki ɗauko wannan kina shafawa a jiki? Ci ake yi.
Na, mace. Da daɗi wallahi.
Balaraba.
Aye.
Me wannan kuma kike yi dan Allah?
Ayo, menene?
Dan Allah ki ajiye. Man shafawa ne kike ci.
Mai, hajiya da daɗi.
Wani irin da daɗi kuma? Haba Balaraba, kin ga wannan man ne ma Alhaji ya kawo shi ne na ebo miki naki guda biyu. Kuma kin san ga waɗansu man a cikin nan? Wannan duk da na kawo miki me amfanin su duk ki shafa su ne. Kin gani?
Wallahi hajiya, jiya da ciki na ake ciwo, a he wannan na sha in dinga zawo, wallahi in dinga zawo, wallahi wannan ku in ga miki na fesa shi, na fefesa shi a ido na.
Eh. La ilaha illallah.
Oh.
To ai ke ka kina so ne ki je ki kashe kanki kuma ki ja mana wani zuwa asibiti.
To ai hajiya kin
Ke dan Allah ba a san haka ki har yanzu ba za ki ga abu na masu hankali.
na ɗauka.
Kin ga duk na shashafawa ne wannan ma kin ga Alhaji ne ya kawo aka zo aka kawo wannan na ɗauko naki na kawo miki idan kika yi wanka dan Allah tun da kika zo gidan nan zani daban riga daban dan kwalin ki daban kina wannan irin kwalliya an baki Alhaji suka zo ai sai su rena ki.
Balaraba. Me yasa kike haka? Na ga ka miki brush ki saka baki ake wankewa, na gaya miki.
Daji ne ya haɗu a rashin.
Ni wallahi kin ban dariya ma. Wai ki abada ba za ki daina ƙauyanci ba ne? Kina ji ko? Tana kin ga haka ake buɗewa sai ai haka. Kin gani? Kin gani? Kina gani? Kina abu kaman kuncin hauka. Me yasa kike yin haka ne? Haba da Allah.
Wallahi daɗin ji.
Yo, wani irin daɗi? Wannan ai sai a ce Alhaji ya auro mahaukaciya ya kawo gida.
Aye?
Ha? To ba haka ba, me ne ɗaukan wannan kici ki saka a cikin wannan kici? Wannan da miya ake ci.
Na ga kin ce min in shafa
In gwarike, in gwarike haka ki gani. Sai ki sa a bakin ki haka, sai ki sa ruwa, sai ki wanke, ki wanke, sai ki tofar, sai ki sake wanke, ki wanke, sai ki tofar. Za ki ga yana kumfa, sai ki zubar da shi. Sai ki daure bakin ki shikenan, sai ki ji bakin ki ya wasai. Haka ake yi, kin ji ko?
Na gode.
Yawwa, haka za ki yi. Amma ya za ki kama abu ki dinga ci? To Allah bai sawaka.
Samiya.
Wa Hajara.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin.
Ikon Allah. Haka Allah yake ikonsa.
Balaraba.
Na'am, sani Alhaji.
A Halima yarki ce, ke kika haife ta.
Kwarai.
Kuma na san kina da haƙƙi a kanta.
Sosai.
To, ina so na aiwatar da wani abin alkhairi wanda zai mana amfani nan gaba.
To madalla.
Maryam.
Na'am Alhaji.
Ga Halima. Na baki ita amana. Ki riƙe ta tsakani da Allah.
To Alhaji.
Kuma ki riƙe ta tamkar ki kika haife ta.
To Allah da zan riƙe ta amana.
Balaraba. Ba wai na ba da Halima hannun da za ta zamto cikin amana. Ko ba gidan nan za ta bari ba. Kuna nan dai tare. Kuma ina so ne in dasa wani tubali na alkhairi a gidana.
Idan gaskiya na shiga cikin wani mugun matsayi a gidan nan.
Yaya, amma ai ka san raba ɗa da mahaifi sai Allah.
Maryam.
Na'am Alhaji.
Da ni da ke da su duka baki ɗaya, dukkaninmu bayan Allah ne, daga Allah muke kuma za mu koma gare shi.
Haka ne.
Da haka ina miki wasiya da ki haƙuri da duk irin musibar da za ta gudana. Ki haƙuri, ki daure. Allah shi ne gatan mai haƙuri.
To Alhaji, na gode. Allah kuma ya baka lafiya. Halima.
Na'am.
Tashi mu shiga ciki.
To.
To ni Hajara yanzu ya zan yi da raina? Yar ita kenan Allah ya ba mu kwalli ɗaya, yanzu shi kenan an raba ni da ita.
Ai ke kanki Balaraba, daga ganin wannan lamarin kin san ba a banza ba, da wani kulli a ciki.
To yanzu me abin yi?
Ki ƙyale ni da ita, zan yi maganinta. Ba ita tana mafi ita ma kira ba ce? In ita ta magance shi, mu ba ta magance mu ba, ko kuma ni ba ta magance ni ba.
Dan ni gamawa da rayuwarta ba wani abu ne a gona.
Amma a gaskiya Alhaji bai kyauta mun ba.
Ba ya ɗauki 'yar ya miƙa mata ba, tana yin da baki tana munna. Raba ɗa da mahaifi sai Allah.
Alai Sadisu. Alai Sadisu. Ina baka shawara sau da yawa. A mai da hankali wurin maganin Hausa. Ka ƙi ka mai da hankali a kansa. Ba ka son shawara.
Kawo, wato ba na ƙi ɗaukan shawarar ka ba ne. Wato ita kowace irin larura in ta zo, akan auna da irin yanayinta don a san yadda take.
To shikenan. Jikin nan naka yi da kake jinsa. Kuma an baka shawara kai wannan maganin kace ana duba cuta shikenan sai ta abin da ta ci ƙarfin mutum. Ni dai abin da na baka shawara kenan. In za ka ɗauki shawara ta shikenan. In kuma ba za ka ɗauka ba shikenan.
To kawo, tunda ka ce ai za a yi, Allah za a yi.
To abin da za a yi kenan don Allah.
Allah da za a yi. Ma ai ni na san abin da nake ji ne a jikin jikin nan na.
Allah sauke. Allah ya baka lafiya. To ni zan koma yanzu. Eh. Zan koma.
Saka.
Eh. A dai sha maganin tukun. Eh. Ya ji. Madalla. Yawa. Yanzu amma dai ina bai kamata ba. Kamata a mai da hankali a sha sai ka ci yaro ƙarami.
Ngo.
Wanda bai yi wasa ba, bai sha madarar lemo ba, ni kam na yi ƙaunata, na sha madarar lemo na.
A lallai. Sai ki sha madarar lemon ki tunda kin yi wasa ko? Halima. Ba kin wasa da ita ba. Ha ba talle. Ya za ka faɗo cikin gida hakan nan babu sallama? Me yasa kake yin haka ne?
Na kifa. Mariya, irin rashin mutunci da cin mutuncin da yake wa ya Hajara, ni ba za ki kawo min shi ba. In kuma kika ce za ki mun, to ba za ki ji daɗi ba.
Me ya kawo haka kuma?
Kin yi min na ɗaya, in kika ce za ki ƙara min karo na biyu, to domin ai gidan nan dai ba gidanki ba ne. Kuma ma kaddara ce ta sa Alhaji ya auro ki. Aikin banza, aikin wofi. Tashi mu tafi. Ko yarki ce ita ma?
A'a.
In Habibu, Ina gajiya?
Hajiya. Lafiya lau.
Ina lafiya?
A lafiya lau.
Ina da lafiya miki?
Alhamdulillah.
Ya kasuwa, Habibu?
A lafiya lau, Hajiya.
Habibu.
Baka mutuwa.
Yawa. Kai, kai, kai. Yawa. Ya kasuwa?
Alhamdulillah.
Wallah.
Yanzu ma Alhaji Sadi ne ya kawo kuɗin kayan da ya ansa.
Nawa ne?
Naira 250,000.
To. Shi kenan, mai da su cikin Lagos. Yawwa. To, ke
Yaushe za ka karɓi?
Ki aje su kawai. Kai kuma akwai wani business da nake so za mu kulla da kai. Wato na kayan kara irin na mata. Eh.
Wani suna tafiya kun zan.
Yawwa, to amma na shirya maganar zan neme ka.
To madalla.
Eh. Madalla.
Ka fito kenan.
Yawwa, to mallam. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum. Ya na dawo.
Da Allah ya da kai, abin da nake so da kai, kai sauri ka je ka shirya, ka zo zan aike ka.
To amma dai kya bari ki je da muka yi da wannan ɗin tukun ko? Tukun ko?
Kai da sassafe ake kama fara. To sai an ji mu.
To ina sauraron ki.
A'a.
Ka kai mishi. Ka ce duk yadda za a yi. Duk rintsi duk wuya ya baka wannan abin ka kawo masa.
To, ai maganin biri karen maguza.
Sauri. Kashe abin da ya fi haka ba. Lallai wannan ita karamar alhakin.
Sanu.
Ya nas har yanzu likitan bai zo ba.
Mai waya ya ce na zo.
To.
Kai Maryam. Mutum ma yana ji da jiki sai an dame shi? Allah wadaran hali irin naki.
Iya yi mana.
A gaban nawa? Ya shiga ta kare.
To kawu me aka ce?
Ya me aka ce?
Kawo.
Na'am.
Takardun gidajen.
To. To.
Ɗaya. Na yanki Halima.
Me ake magana ne?
A takardu ne na gida ya bani ya ce da ni da Sadiya kowa ɗaya ɗaya.
To madalla.
Kawo kake ya ga kawo. Sannu. Allah baka lafiya.
Hajara.
Ke kin ga kiran matan nan?
Ke dai ke magana Hajara. Amma ni ina ga
ba fa banza ba asiri ta mishi. Allah tsakani da Allah ba zai ɗau wannan abubuwa ya bata ba. Asirce shi ta yi. Kai ka ga makiran.
To ai ke magana. Amma ni ina ga gaba gaba a gidan nan ruwa idan na taka Alhaji cewa zai kora na taya.
Wannan kike yi ki duba ma ke matarsa ce fa. Mu fa ƴan uwansa ne jini ɗaya fa na jiki. Amma sun kyansa ka ce bai taɓa haɗa mu da Alhaji ba. Komai ya samu sai ya danƙara wannan matar. Amma ba komai. Zan yi maganinta. Ta kura zan yi.
Wallahi sahin ma'amura.
Ni kuma ai na ci dubu sai ceto. Gidan bokan da take zuwa ma an zo an surkunta mun zan je in sa ya dubun duza lamarin nata. Ni ina ne ba a sani ba.
To ke ki mata faɗa ki ce ka ta ƙara dukan ki kin ji ko? Yawwa. Ba ni kujerar nan. Ke tsaya na waya tsaya zan je.
Baby, ki daina kuka zan ba ki abinci ki ci ko?
Ta kashe mu.
Lafiya? Me faru?
Sai na ta muguwa matsa ki saboda keta shi da kika ajiye tanjar kan ta babbake ko?
Sannu.
Sannan me gafara can bari in gaya miki harbi baya kashe dan barewa. Bari in gaya miki wato baki haifa sannan me da rufa baki haifa ba wato shine zaki babbake mata ko Allah ba ki ba.
To wallahi duk abin da ya same ta wallahi ba zan yadda ba. Wallahi duk abin da ya same ta ba zan yadda ba. Mu kuwa don haka Allah ya dubi zuciyarki ya ba ki haihuwa ba ko? Mu kuwa.
Kuma kake mutu ba za ki haihuwa a gidan nan ba. In dai ina nan da raina. Muguwar mata.
Me ya faru kuma?
Yaya ga ta
Ai gashi nan. Ga irin ta na Alhaji. Ka ɗauki yata ka je ka ba wannan muguwar matar azzalima macuciya. Gashi ta je ta babbake min ta jefa min ita cikin talge.
Yaya so take ta kashe ta domin ba ita ce ta haife ta ba shi isa.
Shiru, wa ku ne sai kira muku? Ba ku da hankali.
Shiru ne na kuka.
Ba ku tunanin kaddara.
Au kaddara. Mu kuwa Zalima ta kona min ya, amma ka ce min kaddara, to wallahi ɗaukan ya ta zan.
Bakin ciki take bata haihu ba yaya.
Ba ni, ba ni, ba ni, ba ni.
Dan bata haihu ba shi isa. Sai to take ta kashe.
Hajara! Hajara! Ina ɗaga baki billahi lazi kamar raƙumi a mota, ki kiyaye.
Kasuwa. Kasuwa.
Alhamdulillah.
Kuma Alhaji ba shi da lafiya, Habibu, ana nan ana cin kare ba babbaka ko?
Awa talle. Wannan wace irin magana ce? Ai da ka gani nan. Wallahi tallahi kwabo. Ba da niyya in taɓa nan wurin. Kwabo kun ba zai ciwon kai ba. To duk da na san alhajin baya ne. Amma Allah yana gani na.
To kaga, abin da nake so kai mun hasafi kawai in ƙara gaba. Kenan kawai.
Ne kake abin da ne? Na riga na faɗa maka. Ni wannan amana ɗaya ce. Ko ba haka ba? To duk da Alhaji baya nan, bayan da niyya da ko haƙƙi na ne Alhaji yana biya na duk ƙarshen wata. Saboda haka kare nan kowa da shi. Kuma wallahi ba ne ya taɓa komai a nan wurin.
To Habibu, kai azama, ka ba da himma, ka gaya wasu kaji, domin zakara cara yake yi.
Wannan talle kenan. Ni fa wannan abu. Wallahi tallahi ba wani faɗa maka ba ne don ka gaskanta ni. Amma ni na san Ubangiji na. Ubangijin Alhaji kuma Ubangijinka duk ya isan mana.
To wai ke, wai me yasa ma tun farko baki ga an bari?
Alhaji, ai ka san ciki ba a yi shi don tuwo kawai ba.
Eh, gaskiya.
An yi shi wani sunduki ne na ajiyar sirri.
Kai, wannan al'amari alhamdulillah, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Allah ya sa albarka. Allah ya sa albarka.
Allah kyauta.
Mai gida? Abin ya dame ni mai gida. A gaskiya Maryam tana haƙuri.
Ni dai ba abin da zan ce, Allah Ubangiji ya bata zai ƙarfin jure wannan hali.
To, amin.
Rayuwa ce. A'a, duk fa wanda ya ɗauka da zafi, to har ƙarshen tafas da zafin zai tare da kayansa. In ka ɗauka da sanyi, to shikenan zaka tadda sanyin ma ya fi sanyi sanyi, sai a zauna lafiya. Haka rayuwa take gaba ɗayanta.
Gaskiya ne. To, Allah ya ƙara mata haƙuri.
Dole dai sanyin dai shi ya kamata ta yi haƙurin. To sai na dawo dai.
A da lafiya.
Allah ya sa.
Allah kiyaye.
Baba.
Ke.
Baba, aka wannan rubutu. Baba. Baba.
Ke. Haba. Mutum ya ji da jikinsa.
Kin san mara lafiya bai cika san hayaniya ba. Ku matan ku jira mu daga waje. Ku tafi da wannan yarinya.
Ku je. Ka bata ciki. Yi wasu.
Bismillah, bismillah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bismillah, bismillah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhaji, ina Abuja aka yi min waya. An ce Alhaji Salisu Sa'i yayi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya ka san shi kenan dama.
Alhaji? Ai abokina ne. Abokin harka ta ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah sarki. Assalamu alaikum. Sannun mu fa. Sannun mu da aka ji da haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Ina Habibu?
Habibu, gashi Habibu.
Habibu. Assalamu alaikum. Sannu. Sannu mu fa. Da aka ji da haƙuri. Sannun mu.
Ina wuni? Ina gajiya. Ya zama haƙuri. Godiya. Allah ya ji ina sa mutuwa hutu. Ina wuni? Ina gajiya. Ya haƙuri. Allah ya ji ƙanshi.
Ina takon na ji mutuwar bawan Allah na wallahi. Alhaji Baballe mun waya.
Har can.
Gafarta mar wallahi. Alhaji Musa, kai aka yi mutuwa. Kai aka yi mutuwa. Allah ya gafarta mar. Allah ya ji kansa. Ya kiyaye.
Kuka za Haƙuri.
Sai haƙuri, sai haƙuri.
Mamaci ba a yi mai kuka.
Sai addu'a.
Sai addu'a.
Kai, kai, ta gadari. Har yanzu ba za ka bar kukan nan ba? Ne maka magana na a cikin mutane? Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Sai addu'a.
Ko ina zuwa. Kaga, kaga, tashi, tashi fita, tashi ka fita, jakar mota.
Sai haƙuri.
Talle. Ni fa abin duniya ya damu mu. Gaskiya, kaga in ba mai hankali ba, wallahi za a fiɗa ragon abin mu da buzu.
Wanda abin ke hai ina nan na zuba carkin ido. In ga ta ina yake tsatsagar zangarniyas.
Ta ina yake?
A bari in zago na mutum.
Waɗanne ma yanda an yi fara haihuwa a nan.
A'a. Ai da haka nake gaya miki sai ki ga kamar ban da wayo. Na san abin da nake yi.
Ai dama ba an ce ana ganin mutumin ƙauye banza ba na birni ne waye.
Ai raina kama ka ga gayya ke.
To shi ake mana ai. Mu da muka zo daga ƙauyen. Allah ya da mu za mu murƙushe su.
Sai ai an ji boil ko mai taro taro.
Yau da gobe Balaraba. Ai tunda ta haɗa kai da ni. Muke ta sata kuɗin alhajin ai muke ta sata muna ta sata tana bawa kaso na.
Yanzu ke ya ɓaro ya ce.
Ya gunka na koya.
Bari zai in ci abinci.
Kar ta san kar ne ai. Allah wallahi farar haihuwa. Farar haihuwa talle.
Habibu, abin da ya sa na ce ku zo, na riga ne wa su mata jawabi, to irin wannan jawabin ne nake so na faɗa maku. Saboda kaya da ke wajenka da dukiya nake jan hankalinka, da duk abin da za a yi a tuna Allah, kuma sha'anin wannan dukiya a san cewa ga masu shi. Saboda haka a sa ido sosai, a riƙe amana.
Shi yasa na ce zan muku wannan jawabin.
Amma ni kawo a shawara ta, me zai hana mu je da shi kasuwa duk kayan da suke na Alhaji da hakkin da yake gurin sa nasa ne ya ci gaba da riƙe kafin a raba gado.
Kawo, wani ai abu ne mai sauƙi. Ina ganin ni idan aka haka ma an sauke min nauyi.
Tsaya. To Allah, abin da nake so da ko ana sani ni iyaka nasiha ne kawai za ta iya fita baki na ne muku ku yi a hankali. Kalli ai asan.
Ya samu dace.
Iya abin da zan faɗa muku kenan.
Allah ta mu na ji kansu shi ko.
Shi kenan, yau ina wanda ya tara.
Na ji kansu. Eh, mu je.
Inda ni dai za ku yi kenan kuma ai asan don Allah don Allah.
Koko, ni dai ina ga garan koma gida in ƙarasa takabar nan.
Haba Maryam, menene kuma yake faruwa?
Gobe bakin ciki ne ya min yawa a cikina. Na safe daban, na rana daban, na dare daban. Kullum ni dai a cikin bakin ciki nake, shi yasa na ga gara in koma gida zai fi sauƙi.
Haba Maryam, kin ji ba an ce cin tuwon dare na mai haƙuri ne. Kin taɓa jin an tafi gidan iyaye an je an yi takaba? Kwana nawa ya rage yanzu? Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri, ki gama a nan tukuna. Ni fa ba na son wannan kukan naki da kike yawan yi. Allah Ubangiji shi ya san yadda zai yi da ke. Saboda haka ni ba na son ki dinga yawan koke-koke. Kin ji? Dan Allah ki haƙuri ki gama ta kabar ki a nan tukuna.
Mai ki haƙuri ba komai. Akwai ranar da Ubangiji zai yi sakamako. Ranar da ba wani alƙali sai shi.
Ni ba ma kaina nake ji ba, illa rayuwar yaran nan da suka bata.
Ki haƙuri umma, ba shi suka cuta ba, kansu suka cuta.
Inna lillahi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Wannan shine kaɗan daga cikin nasarorinmu. Kina ji na ko? Sauran bayani kuma?
Ai wannan abin sai dai abin da i gaba. Ruwa ya ci sakaina.
Sannan abu guda da zan gaya miki. Ki tabbatar duk lokacin da kuka yi ido huɗu da ita kin sha kunu, kada ki soma ba ta fuska ko ƙanƙanwa.
Wane mutum in ji mutuwa? Ta ina.
Faɗan girma kenan. Wani zuru ya gatsa kan kaza. Ai ke ne shi isa nake birge kaina da kaina. Ina tashi tsaye zan sara wa kaina da kaina.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wane ne?
Salisu ne.
Eh? A. Unzu. Kada ke tafe?
Eh, ni ne.
Lafiya dai?
Ba lafiya ba.
Me ba?
Ni gaskiya kawo wata magana aka kawo. Aka gaya min da ta ɗaga min hankali, shine na zo gurinka saboda in tabbatar da gaskiyar magana.
Kamar me fa?
Ce min aka yi wai ni ba ɗan Alhaji Salisu ba ne.
La ilaha illallah. Illallah rasulullah. Kai. Wannan abu, wannan abu, wannan gida.
Saboda haka shine nake so gaskiya ni in ji gaskiyar magana, saboda in dai har haka ne to ni gaskiya ni an cuce ni, an kaskantar min da rayuwa. Ina so in san wane ne ubana na gaske.
Kai, bari ga maka wani magana, Sadisu. Ka ganka? Mahaifinka wana shi ya haife shi. Kuma kai ba ɗan tsatson nan garin ba ne. Tsatson ne na gidanmu kuma a ƙauye muke. Kai kaɗai ne tak ɗa namiji a wajen mahaifinka.
To hakikanin gaskiya in dai haka ne, duk abin da na yi wa Talla da Hajara da kuma Balaraba kar a ce na musu rashin kunya, saboda ne ma suke su bata min suna.
Ni dai yanzu ba zan ce a je a yi husuma ba, sai dai kuma ba zan hana ka zuwa ka je ka nemi haƙƙinka ba dangane da irin wannan. Ka kwantar da hankalinka, kama hanya ka tafi, kai ɗa ne a wurin Alhaji Sadisu. Don haka muka mai da sunansa a kanka. So ka tafi, kai tafiyarka. Kai, kai. Gida wannan gida wannan gida
Ni ina ga shawara ta a haɗa su aure kawai.
To amma yaya, ai ni ban fahimci bayanin naka ba.
Ina nufin a haɗa Anas da yarinyar guri na mana aure.
To yaya, ba na ƙi wannan bayanin naka ba. Amma ina ganin ina gudun ka a samu wata matsala. Domin ita Salma fa na fahimci cewa wato ta shaƙu da wannan yaron.
Kar ka manta fa na gaya maka dalilin da ya sa ma ban yarda da auren wancan yaron ba. Na gaya maka tun farko. Kuma in ka duba wannan haɗasin da za mu yi zai ƙara wani danƙon zumunci ne a tsakaninmu. Ko baka fahimta ba ne?
Eh to na fahimci kai haka ne. To Allah ya taimake mu.
Amin amin.
Allah kuma ya shige mana gaba.
To amin amin. Amin amin.
Amma Hajiya, bai kamata a bar magana a haka ba. Kamata a kai gaba.
Ai na riga na kai ƙara.
Ko kifa? Yanzu na ji magana, ai daman bai kamata a ƙyale su. Yanzu yaushe alƙali zai neme mu?
Sai ranar da wata da rana ba su da tasiri. Ranar da mai mulki yake gudun mulkinsa. Ranar da dabbobi za su zama turbaya. A rannan duk za mu haɗu a gurin babban alƙali.
Lallai wannan ƙara babba ce, kuma kin kai ƙara wurin da ya kamata. Allah ba mu sa'a.
Don haka ni ban cika son ana tayar min da irin wannan magana ba ma, saboda na fi so a bar kada ya ci gaɓar gulbi da kansa.
Shikenan. Allah ba mu sa'a.
Gaskiya ni daga yau na yanke hukunci. Gidan nan ba ni ba wannan gidan. Ba zan ƙara shiga ba. Kuma wallahi kin ga da wannan shegen mutumin mai tulun Talle.
Kai Salisu, Kai Kai ya ne ma magana, me yasa baka da kunya ne?
Da Hajara.
Ya kake irin wannan ne? Me yasa za a ce kullum kai sai dai a tsaya ne ma nasiha ne?
To ayaye duk suke haddasa duk abin da ke faruwa.
Me yasa baka tunani ne? Mahaifiyarka fa tana gidan da ya kamata ka dinga sanin wannan. Da mahaifiyarka da mahaifinka, amma ka tsaya kana irin wannan magana, to ka gaya min ina zaka je.
Wallahi babban yaya, wannan ɗan daga cikin shawarwarin da nake ba Sadisu, amma kwata-kwata ya ki ɗauka. Nayi da shi, a'a, in na bullo ta nan ya goce ta nan, in na bullo ta nan da goce da shi ta nan kuma.
Ai Abba baya jin magana. An yi da shi ya saki wannan maganar yaƙi. Taurin kai ne da shi yadda ka san mutanen farko. Ya kamata dai ka dinga yin tunani.
Shi yasa na ce gwanda mu zo gunki, tunda ni nayi abin yayi faskara.
To akan me ma zai guji gidansu?
To ai an uzura min ne a gida.
To sai me, amma gidanku ne. Shege ma neman inda zai zauna yake, bare kai da kake da muhalli.
Ya lafiya. Ina zuwa haka?
Zan zagaya nan baya ne sai yayi.
To ka sai maka tun nan ba ne kawai.
Kawai. Ba da wa zan.
Ba abin mamaki ba ne. Dan kwararo dan ya buge ni? Ai ba zan damu ba.
Ala baka.
Ka buge ni to ya zan yi? Dole in haƙura. Ban za ni unguwa. Haihuwar tsakar rana.
Talle?
Kawu.
Zai ke tafi?
Eh, muka rana.
Na gajiya.
Lafiya lau.
Lafiya ne?
Eh, lafiya ba lafiya ba.
A to, na iya alwala ai.
A'a, kawu.
A to lalle.
A to kawu, abin da yake tafi da ni abu ɗaya ne zuwa biyu. Magana gidan nan.
Eh.
Kaga kawu, a duk cikin dangi da iyaye ana ganin girmanka da mutuncinka, kuma kai mai faɗa a jini. To bai kamata ka riƙa sa kanka a cikin harka irin wannan ta mata ba ko ta wannan gidan gaba ɗaya. Saboda inda ka ji irin maganganun da matan nan take faɗa a kanka, da baka riƙa zuwa ka ce za ka riƙa sulhunta.
Ni ba yaro ba ne kaji. Ka kama bakinka. Shi ke ni in ja baki in shiru, kada in ce kada in yi wani abu.
Ba haka ba ne, tun da harkar gidan nan mu muka sani.
A.
Mu mun daɗe da sanin me ke faruwa a cikin gidan, da haka kawai ka cire.
Ni ban san komai ba.
Ba haka nake nufi, ka sani din to, amma dai ba kamar inda mu muke gidan ba, duk mu muke ganin kai kawon gidan.
Shi na zuwa haka tal. To zuwa gidan da nake da shauransu da ko lokaci a me yake kenan yanzu?
Ka daina zuwa kawai gaba ɗaya. Ki kafa kama da gidan. Ai maganin shi ke sai dan banza.
Kaka min danyen baki. Talle, kaka min danyen baki. Tashi jika. Ba zan ƙara zuwa ba. Ku je. Shi za ka ce kada yi alwala? Ye!
Alaikum salam.
Gurinka na zo, Alhaji.
To, ina jin.
Ka fahimce ni, Alhaji, a matsayinka na uba. Kuma ka tuna kai ne tubalin ginin rayuwar 'ya'yanka. Bai kamata a ce ka ɗauki tsatsauran mataki a kan 'yarka ba. Kai haƙuri, Alhaji.
Saratu, daga yau sai yau. Kar ki ƙara zo min da magana mai makamanci irin wannan. Na gaya miki daga yau sai yau. Wannan ai reni ne.
Allah ya huci zuciyarka.
To, Sadi. Abin da yasa nake so in gaya maka maganan nan. Kaga dai ka gama makaranta. To ina so in gaya maka kada ka ce za ka ɗora ranka akan kuɗin gado. Ka je ka nemi aikin yi, kai ma ka nemi na kanka. Ka ji kan?
To.
To Allah maka albarka. Allah sa a gama lafiya.
Kewaya.
A gaskiya in haka ne Salma, kin bani mamaki. A matsayinki na 'ya budurwa mai hankali.
A gaskiya Bara'atu, ba na zan iya ɓoye miki komai a game da rayuwata. A gaskiya rashin Salisu a gare ni ba ƙaramin tawaye ba ne a gare ni.
Salma, in haka ne, zai ana a barwa Allah da al'amuran nan. Shi yake yin komai, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri.
Ya mai ji da gani, ya wanda ilimin sai bai ko ina. Ka isa mu da wani al'amari.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum
Salam. A'a.
Alayyar barka da aiki.
Barka ne.
Na gajiya.
Na gajiya. Yawwa. Bismillah mana. Ya lafiya?
Eh, lafiya lau. Dama akan magana aiki ne. To na gama karatun kuma Allah bai sa na samu aiki ba. Sai muka yi shawara da Hajiya ta ce yanzu in same ka a ga ko akwai wani abu da aka iya nema min, saboda ta ga yadda kuka kasance da kai da mahaifina kun zauna lafiya, akwai kuma ƙoƙarin zumunci.
Sadisu, gaskiya ne abin da ka faɗa, amma ina son ka sani tun mutuwar Alhaji irin rigingimun da suka riƙa faruwa ya sa na janye jikina daga gidanku, ba don wai ina gudun ku ba, saboda shi wannan rigima ka san ni amininsa ne, ba ɗan uwa ba ne. To rigima tana ta faruwa a cikin family, idan na ci gaba da shiga sai a samu wata matsala a ce na neman kawo rabewar zumunci. Gaskiya ba zan iya baka aiki ba, amma duk wani taimako wanda ya shafi harkar karatunka zan iya taimaka maka.
Amma Alhaji,
ai na gaya ma gaskiya kenan Salisu.
Alhaji, ka taimaka mu.
Maganar taimako na gaya ma zan iya taimaka ma. Ba na so a ce ni ne sila ko kuma na ƙara wuta kamar inda na maka bayani a baya a kan rikicin da yake faruwa. Kai haƙuri. Saboda haka.
Da ka bar shi ma.
Wannan kai kuɗin mota. Allah ka da hajiya ko?
Kana ji na Anas? Abin da ya sa na kirawo ka, ina so ne ka je ka sami 'yar uwarka Salma domin ku daidaita kanku. Don ni da mahaifinta babbanka kenan mun riga mun yanke shawara za mu haɗa ku aure.
Kwarai kuwa, wannan sun yi ne don su ƙara danƙon zumunci tsakaninsu, saboda haka kakka yi shiririta.
To amma Abba, an duba ita wannan yarinya ba ta da saurayi.
Kai, saurara da Allah. Mun riga mun gama yanke shawara, abin da za a yi kenan, babu sauyi. Ko baka ji abin da ummanka ta faɗa ba kenan?
To.
Kamar yaushe nan? Ko yaushe ma, ko yanzu ka shirya mata. Ba gidan ku ba ne kai ba?
Gidansu ne Alhaji. Wannan abu tun wani mai na? Ai wallahi Alhaji kun yi farar dabara.
To, ni kin ji na ɓangaren ki. Saboda haka sauran maganganu kuma suna daga wajen ki ko? Allah sarki. Ya kamata ki saki kwarwarki, ki saki zuciyarki domin a gaban mijinki kike.
Kai, idan bacci kake ka farka, ka daina ma tuntuɓan harshe. Kana ji na?
Ina jin ki.
Ina son na wayar maka da kai. Ka daina ma tunanin sa kanka a hurumin da baka da waje.
Kawu Isa, bari ma in cika gilashi na. Dan duk magana da nake son faɗe zan iya faɗan ta ido da ido. Aiken da ne wa talle bai gamsar da kai ba sai ka zo nan gida ka same ni ko? Wannan gida dai Alhaji tun yana da rai ya kama cikin gidan nan. Saboda haka idan wa'azi za ka yi, ka tafi gidan rediyo ko gidan talabijin ka je ka yi. Amma ba ka dinga bin gidajen mutane kana musu wa'azi ba, ba za ka ci.
Kai ƙarshe ma dai bari in gaya maka. Aure zan yi in kawo mijin nan gidan. Talla ma zai je ya aure ya kama matar mu haɗu.
Shikenan, shikenan. Ya isa. Zan tafi. Zan tafi. Alhamdulillah. Tunda Ubangiji Allah ya kawo lokaci. Ka shuka abin da ba za ka iya lankwasa shi ba. Allah shi kan Alhaji.
To.
Allah shi kan Alhaji. Ne kike wa tsaki? Eh? Ne kike wa tsaki?
Allah ba mu alheri.
Amin. Daɗi lafiya.
Saki, saki, je ka kawai.
Ba ki da kunya. Mai hanzaki. Shi ya kwari mutum farko ya kawo mai dambu. Mahaifi yake aka.
Hello, ce.
Ba wani abu ne yasa nake baya baya da maganar nan ba dan kar ka sani. Amma yau zan warware maka zare da abawa tun farko.
Baratu, kin san abin da yake damuna?
Sai ka faɗa.
Hakika rayuwar Sadisu da Salima tana cikin garari mara misaltuwa.
Gaskiya kam. To, ni kana wani lokacin nakan tunani cewa idan har mu muka kasance a irin wannan halin, ya zami kenan?
Gaskiya ne, amma ba mu da wani abin yi face addu'a. Addu'a ita ce kaɗai garkuwar wannan masifar. Kuma ba mu da wani abu da za mu iya taimaka musu da shi illa mu taya su da addu'a. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya magance mana wannan matsalar da muke ciki gabaki ɗayan mu.
Amin dan girman annabi. Amma kam suna cikin tashin hankali.
Ai musifa sai dai du'a'i.